من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Litinin 5 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 27 ga watan Maris, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, kamar yadda, bismillah, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
To, kafin fara tafsiri, na farko akwai bawan Allah Sheikh Zakariya Usman Qur'anan Cassette ya ba da miliyan 1 kuɗin zakka. Allah ya saka mishi da alheri. Allah ya mai albarka cikin dukiyar shi, kuma Allah ya ba shi lafiya. Na biyu, jiya an yi tambaya game da shugabancin mace a musulunci. To, yawanci in kun ji bayani ya yi tsawo, to akwai wani abu da ake son ɓoyewa. Allah ke gaya mana: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Mutanen da ke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ɗauki saunar su, su ji tsoron wata fitina da za ta shafe su ko ta azaba mai tsanani. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hani, kuma hanin nan ya tabbata a sunnace, ba a taɓa samu tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har zuwa yanzu da muke wayansu musulmi wanda wata mace ta shugabance su, ba taɓa samu ba. Mun duba cikin Mukhtasar, magana ƙaramin magana muqtadaba, wato ƙarama, ya ce babu ahlul qada. Wannan babi na wasu waye suka cancanta su yi hukunci, a cikinsu akwai shugabanci. Ya ce adlun zakarun fatin, wanda ya cancanta shugabanci shine adili, namiji, fatin, mai basira. Dole kuma sai an duba basirar mutum da wayewar shi. Mujtahidun, ya zama yana iya ijtihadi daga nassi na cikin Qur'ani da sunna da sauransu, in wujida, in ana iya samu. Wa illa fa amthalu muqallidin, in ba haka ba to yafi ya bi limamin da yafi cancanta a bishi, kamar yanzu mu ma Malikiya. Wazida lil Imam al-azam, game da kuma khalifa shine Imam al-azam, akwai wani sharadi da aka kara, shine qurashiyun, ya zama qurashi, ya zama da Quraish, domin su ne suke haɗa al'umma gaba ɗaya, kowa ya musu da'a. Saboda haka adlun zakarun fatin mujtahidun su ne sharadai. In kuma imam al-uzma ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, wallau amrahum, mutane in sun jibinci al'amarin su suka ba mace ta yi jagorancin shi, Annabi ya ce ba za su ci nasara ba. Wannan hadisi kuma ya fito ne a lokacin yaƙin Siffin, lokacin da wani sahabi ya ga cewa Aisha ita ce, tunda an kashe Talha, an kashe Zubair, sai rage Aisha. Ya ce to ai wannan ɓangaren ba su ci nasara ba tunda mace ce ƙa'id ɗinsu. Wannan shi ne addinin mu. Amma me ana so a laɓe da addinin mu shi kuma wani abu, a muhimma 'yan siyasa adalci. A cikin ƙasar nan babu wani ɗan siyasa, babu shi wanda ya fito ya ce mun sa mace ko mun ƙi mace domin addinin musulunci bai da ba, babu shi. Wanda ya sa mace ko wanda ya ƙi sa mace ba ya yi ba ne don Allah ya ce ko ka a yi. Sun yi ne don wani abu nasu na garadinsu na duniyarsu. Amma me malamai ne 'yan koransu wa yatahaddathuna bi alsinatina wa hum min jildatina, su ke yin shiga wannan, suna ƙoƙarin su gurɓata addinin Allah Domin wasu 'yan kuɗaɗe da za a ba su. Malamai ne ke cewa, suna cewa wannan musulunci ne. La, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne, kuma ya saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda Allah ya muna gargaɗi ce in muna saba mishi fa wata fitina za ta kunno, wata fitina za ta same mu, ko wani azaba mai raɗaɗi zai same mu. Ba ƙaramin abu ba ne saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda ya ji wannan wa'azi yantabi. To shine ya ce wallau amrahum, wanda suka jibinta ma mace al'amarin su. Amma in ba haka ba, in ba mutane ne suka jibinta ma al'amarin su ba, kamar afrad, ba za a yi shi da jam'i ba. Mutum ya wakkala matar shi ta mishi wani abu ko wani abu ya wani abu, ka wannan in dai tawkil ne, wakkalawa aka yi, wannan ba shi ba ne, wilaya aka hana. Allah tsare mu.
A misali, akramakallah, shugabancin makarantu ba ce wannan makaranta wato.
Wannan ba wilaya ba ce, wannan aiki take yi. Wannan shugabancin makaranta ba wilaya ba ce, aiki ne. Shi ma ɗin kuma to Allah ya ce wai za su altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. In kun tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da matan Annabi ake magana domin kai kiyasi. Akwai abin da ake kira kiyasul aula, kiyasul aula. Allah ya ce kakka gaya ma wala taqul lahumu uffin wa qul lahumu qawlan karima. Kada ka ce ma uwayenka uff uff, haka ya fito Qur'ani. Amma Allah bai yi maganan kada ka dake su ba, ba sai Allah ya ce kada ka dake su ba. Allah da ya ce kakka ce ma mahaifinka uff, to ma'anan shi ma duka ma fi tsanani. In har matan Annabi alaihi salatu wassalam duk da tsarkinsu ya ce in za ku tambaye su wani abu, ku tambaye su a tsakaninku akwai hijabi, wannan ya fi tsarki gare ku ku sahabbai da kuma su kansu matan. To balle ni da kai da matanmu. Nan ne musuluncin yake, nan ne malamai ya kamata su fito, nan ne musulunci yake. In kun san irin haddi mata masu sa niqab, irin wahala da suke shiga ciki a ƙasar nan. Akwai wanda suka je asibiti aka ce dole sai sun cire niqab, amma da sun saka ƙyallen corona, me sunan shi nan, face mask, ba komai. To me bambancin niqab da face mask? Me bambanci? Dan wannan likitoci suka ce a saka, wancan kuma me Allah ya ce a saka. Saboda haka ana yaƙi da waye ne? Ana yaƙi da Allah ne a cikin ƙasar nan. Irin musguna musu da ake yi, izgili da ake yi da su, a cakuɗa maza da mata makarantunmu irin su NDA da sauransu, a cakuɗa maza da mata, duk shine musulunci da ya ce a raba. Ba ma yi, sai dai mu je can mu ɗauki wani abu don siyasan wa'yansu mutane, da kuma in sun yi siyasan ma ba addinin ma za su yi ba. Kai shi kan shi ma sa mata yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan sayyi'a fa alaihi wizruha wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'a. Fi sabilillah, tun daular Sheikh Usman Dan Fodiyo aka zo, aka zo, Turawa suka zo, aka zo, aka zo, Turawa fa aka zo har ga shi yanzu. A cikinsu wa ya fara kawo sunnan kawo mata cikin siyasan mu kai tsaye a ba su wilaya? Akwai ran da aka fara ko ba akwai ran da aka fara ba? Ko Bature bai ba? Ko Bature bai ba? To irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoro, wannan wanda ya fara kirkirowa. To in daga baya mutane suka balle suka dinga saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da laifin su kuma da laifin shi wanda yi. Saboda haka dole al'umma musulmi ta sani ba an rena mata ba ne, mata suna da daraja, mata na da daraja. Mutum sai ya mutu domin mahaifiyar shi, ya mutu domin ɗiyar shi, ya mutu domin matar shi, domin darajar da suke da shi da kare haƙƙinsu da muke yi, ba ma wasa da al'amarinsu. Ba rena mace ba ne, ƙara girmama ta ne. Amma a ce ta zo ta yi mulki, mulkin da ya buwayi maza ma, ga mazan ma gashi nan kun ba su sun kasa. Domin mai fatin dole sai an samu dila. In lam takun dhi'ban akalatka dhi'abu.
Sai ka zama dila a wannan zamani, in ba haka ba karnuka za su cinye ka. To irin wannan ne za ku ce ku ɗauka ku ba mace a kan me? Allah shirya da mu. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu guji saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta fito kuru-kuru ta yi magana akan ainihin abin da ake magana. Allah shirya da mu. To yau Allah ke gaya mana, afa aminal ladina makaru, shin wa'annan da suke makirci, al-istifham litanbih, wannan tambayan domin faɗakarwa ne, wal fa lil ataf, domin a haɗa abin da ya gabata. To wanda shin wa'annan da suke tsammanin makaru sayyi'at, suna yin makirci na cutarwa bi anbiya'ihim, cutarwa da annabawansu, an yakhsifa bihim al-ard, shin suna amincewa da Allah ba zai shafe da su da ƙasa ba? Kama fu'ila bi Qarun, kamar yadda Allah ya buɗe ƙasa Qarun aka rufe shi. Aw yatihim azabun min haythu la yash'urun, ko wani azaba ya zo musu, ko azaba ta zo musu min haythu la yash'urun, inda ba sa tsammani, ay min jihati la yakhtaru balahum, wa ta fuskan da hankalinsu ma bai zo cewa azaba za ta zo ba. Fa yuqtaduna bihim fil amn, har su yi koyo da su fil amni wa adamil khawfi, su yi koyi da wayancan akan wato zaman lafiya, samun aminci da kuma rashin tsoro. Wato shin sun amince ba sa tsoro cewa Allah, masu yin irin wannan makirci ba sa tsoron cewa Allah zai iya buɗe ƙasa ta haɗe su, ba sa tsoron cewa Allah zai iya aiko ta azaba inda ba su tsammani, kamar yadda ya da wa'yancan mutane, wato kamar da Ƙarun? Wannan tambaya tambaya ta zargi ce. Fal jawab la, an san shi ne a'a, ba amincewa. Wa ma makara qaumin bi nabiyin fa aminu al khasaf al azab. A'a, ba mutanen da za su yi makirci da annabi da annabinsu kuma su samu amincin cewa Allah ba zai tsage ƙasa ba ta shafe da su ko ta azaba. Wannan maganan saba ma annabi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan magana, malamai suka yi ijma'i, kuma ba ku san wani abu ke fassara komai ba, Qur'ani da hadisan kansu, don wayannan nazari ne, shine as-sunna. As-sunna tambaya ɗaya ce: man sabaqaka ila hadha? Waye riga ka yin haka nan? Shine kawai tambayar. Waye riga ka yin haka? Duk wata aya da zaka karanta, duk wani hadisin da zaka karanta, in ba wani magabaci da ya riga ka yi, to in ka yi haka nan ma bid'a ne, domin kai ne ka fara kirkiro yin haka nan da sunan wannan aya, da sunan wannan hadisi. To waye riga ku yin haka? Turawa ba irin mulkin da ba su yi a ƙasan nan ba, ba irin juye-juye da ba su yi ba. Amma kusan wani abu, in an zo maganar makaranta sai su ce a yi makarantar mata daban, a yi makarantar maza daban, King's College, Queen's College. Ban san wani shaƙi ne kawo kuma a haɗa maza da mata ba, yara cikin ƙoshin lafiya da cikin wannan unfuwa na shababa, a haɗa su maza da mata a aji. Abin da aka gaya mun ma, irin hadda secondary ɗin nan, abin da suke yi wai auren juna suke yi, uwayen suna cin gida ba sani ba. Wani ya auri wance, sun ƙulla aure, su yi ta fasadi. Ko wannan fasadin bai sa Allah ya azabta mu ba? Da muna da tuntuni nake magana mu university ko ta mata. Ni a Saudi Arabia da na ga university ta mata, ban taba tsammanin a al'umma za ta iya ware maza da mata ba, a ware su haka. Ga shi university na mata, Jami'atul Nura, jami'at kaza, mata da maza, Jami'atul Ummul Qura da muka yi, ga qismul banat, mata zalla. In har ya wajibi professor ba a wani fanni mace, to shi ma min wara'i hijab akwai TV circuit, kamar yadda Malam Nasiru ke magana. Muna magana nan, wani a Cameroon yana ji, yana fahimta. Min wara'i hijab. Gashi Allah ya muna hanya da za mu iya ilmantar da a rage wannan fasadi. Wata rana na je nan ABU, aka gayyace ni, sai wani professor sai ya same na gefe, ya ce don Allah a yanka wani wa'azi. Ya ce malamai, professorshi, malamai maza da malamai mata, fasadin da suke a cikin Makaranta wannan ba maganan malamai kuma da ɗalibai ba, wannan haddith wala haraj, haddith wala haraj. Nan na ABU domin cuɗanya maza da mata. Mu musulmai ne, me yasa ba za mu raba maza da mata ba? Mu raba su, ga kuɗin, ga komai, ga filin, ga komai. Saudi Arabia ta iya yin haka, mace har doktora. Me yasa ba za mu iya ba? Sannan abun mamaki, da na zo ina bincike Women University, sai na ga America ma Catholic ga Women University, Pakistan Lahore Women University, arna ma wanda suke ba musulmai suna yin Women University don su san musibar da ke ciki, sex for marks. Da kyar yarinya za ta ƙare karatu a university wani bai tsangwame ta ba. Shi ne musuluncin. Ba musulunci ba a zo a ce muna ga wani position na mu ba su ƙuri'u kawai, a ƙare ƙuri'un kuma shi kenan, sai wani sake zo muslim muslim, a ƙare kuma sai muslim muslim. Sannan muslim muslim su ne in za ku saka, su ne za ku saka, su za ku saka. Ga nan ɗan siyasa wanda ya tabbatar da shari'a musulunci ya zo ya ce, aka ce shi ma ya fito, ya fito, suna ganin shi suka ƙyale shi.
Primary.
Primary, tun primary suka kada shi. Fillahi, wayannan da suka kada shi a primary su ne suke son musulunci? Sai daga baya kuma su zo su mana wani saddabaru wai suna son musulunci. Mu abin da muke karewa nan musuluncin muke karewa, amma siyasa ku ku yi ta yadda kuke so. In kana ji ita za ta fitar da kai, ba wai na baka lasin kai ba ne. In dai kana jin ita za ta fitar da kai, kai ta siyasa ka. Amma malamai, ku kama bakin ku, ko ku canja wannan addini. In kun fito kuna canja addinin nan, to fitina za ta fito, kuma azaba mai raɗaɗi za ta zo. Kuma in an yi irin ma wannan abun, kuka yaudari mutane da sunan addini, ku ne za ta fara shafa. Allah tsare mu.
Amin.
Allah kiyaye mu daga azaba. Aw ya'khudhahum.
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
To kamar yadda ake tambayar su, shin ba su tsoro ƙasa ta buɗe ta tsage ta haɗiye su ko wani azaba? Aw ya'khudhahum fi taqallubihim, ko lokacin da suke juye-juye, wato suke tafiya cikin ƙasa na neman tijara, ba sa tsoron cewa Allah ya damƙe su ya kama su? Fama hum bi mu'jizin, kuma ba su kasance masu buwayan Allah ba, bi fa'itin al'azab, ba su iya kucewa azaba Allah. Domin kuna yawa cikin ƙasa, ko jirgi ya faɗi, in teku ne kuma ya nutse da ku, in ko kana tafiya amro ba su kama ka, baka tsoron Allah zai iya kama ka lokacin da kuke juyaye kuke tafiya a cikin ƙasa? Aw ya khudhahum.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
Ko ku ba su tsoro, aw ya khudhahum ala takhawuf, takhawuf tanaqqus, shin ba su tsoro shin Allah ya kama su kaɗan kaɗan, shay'an fa shay'an, hatta yuhlika al-jami', har sai halaka su gaba ɗaya. Hal, wato wannan hal min fa'il aw maf'ulun bihi. Ba sa tsoro Allah yin kan rage musu ƙarfi a hankali a hankali, domin wani lokaci Allah bai kama damƙewa ɗaya, sai bakka a hankali yana rage maka ƙarfin ka ɗaya da ɗaya da ɗaya. Fa inna rabbakum, to lalle cewa ubangijin ku, ayyuhal mukhatabun, wanda ake magana da ku, la ra'ufun, mai yawan mai jinƙai ne, rahim, mai rahama. Haisu lam yu'ajil alladhina makaru sayyi'ati bin nabi, yanda ko Allah mai tausayi ne mai jinƙai, don ko bai gaggauta na kama wayannan da suke makirci na cutar da Annabi alaihi salatu wassalam. Faddal.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
To awalam yarau, shin wayannan kafiran nan ba su gani ba? Ma'tuf ala tafakkur al-muqaddar wa taqdir bil uquba, atafakkaru wa lam yarau, shin ba sa gani ila ma khalaqa Allahu min shay'in, zuwa ga abin da Allah ya halitta na wani abu, Lahu dhillun, wanda yake yana da inuwa, ka shajarin aw jabal, kaman itace ko duwatsu. Ya tafayya'u ta tamayalu zilalu, yanda yake ba sa ganin abu mai inuwa. In rana ta fito su ga inuwa ta yi, in rana ta fito daga gabas su ga inuwa ta yi yamma. Lokacin da rana kuma za ta yi yamma su ga inuwa ta yi gabas. Ta tamayal, wato takan karkata daga nan zuwa nan. Zilaluhu anil yamin wa shama'il, daga hannun dama da kuma hannun hagu, jam'u shimal, ai min janibai, da kowane ɓangare, awwalin nahar wa akhiruhu, farkon rana da ƙarshen rana. Ba su ganin yadda inuwa take karkata. Sujjadan lillahi, wannan karkatan da take fa tana mai sujada ne, halin tana mai sujada lillahi, ai khadi'ina bima yuradu minhum, wato suna masu kankan da kansu ga abin da ake nufi da su. Wa hum ai abdulal, gashi wa hum dakhirun, gashi wayannan inuwoyin dakhiruna sagirun, suna masu kankan da kansu. Nazilat manzilatul uqala, an mai da wayannan inuwowi kamar ana magana da masu hankali, liyin qiyadiha lit ta'ati lahu ta'ala, domin ko sun sunkuya suna yi wa Allah ta'a, sai aka mai da su kamar masu hankali. Shin ba ku ganin yanda inuwa take karkata daga dama zuwa hagu ko hagu zuwa dama, daga gabas zuwa yamma, daga yamma zuwa kudu? In rana na fitowa inuwa tana karkata. Wannan abu tunani ne mantiki basit, mantiki basit. Wato abin da nake nufi, kowa ya san cewa in rana ta fito inuwa takan yi akasinta, in kuma ta yi tsakiya har inuwa ta zo ƙarƙashin mutum, ba shi ake cewa zawali ba, in ta ɗan karkata. Kowa ya san wannan abu mantiki jawi. Amma me, shin ba ma ganin haka? Me ya kawo haka? Muna ganin rana yadda take tashi ta faɗi, ta tashi ta faɗi, inuwa kuma tana juyawa. Amma me, yanzu mun gane cewa inuwan nan da take fitowa da tsawonta ta zo tana ragewa kaɗan kaɗan kaɗan, kuma ta zo har ta zama daidai da abun da ya yi inuwan nata, sannan kuma ta zo ta ƙara ƙaruwa a hankali a hankali. Wannan sababin shi domin ita duniyar da muke, ƙwallon duniyar da muke kai yana juyawa, juyawa take yi ƙwallon duniyar, kamar ƙwarya tana juyawa. Gudun da take juyawa an ce tana yin mil 1000 a cikin awa ɗaya, mil 1000 a cikin awa ɗaya, kamar dai mita 460 cikin sekon ɗaya. Ban san daga nan masallacin nan, daga nan zuwa nan mita nawa ne ba mesin?
Ba mu da shi.
Zai kusan 100? 70 meters ko? Ku ɗauki dai duk wanda kake so, duk yadda ya maka ka gaya mun.
Ɗauka 100 ba.
65 meters, a ce 50 meters, daga nan zuwa nan 50 meters ko? To ka kiyasta mita 460, mita 460 zai kai Arewa House ko? Eh? Wato a cikin sekon ɗaya ƙit, sekon ɗaya ƙit, juyawan duniya ta yi tafiyan mita 460. Ta fi kamar dai bindiga aka halba bullet pit ko? Gudun nan da yake yi kuma bullet, bayan juyawa da take yi haka, sannan kuma tana gudu cikin sararin samaniya, gudun da ya fi bullet a cikin sararin samaniya. Akan haka muke zaune. Wannan tsit ɗin da kake yi ba tsit kake ba, kana cikin gudu. To juyawan ranar, juyawan duniya da take yi akan kanta shine yake kawo dare da rana, dare da rana, dare da rana. Kuma shi ke kawo wannan inuwa ta faɗi nan haka kuma ta yi haka, shi ke kawowa. To yau kenan in Allah ya ba da misali da inuwa ɗin nan yadda kuke gani abu ne basit, inda wancan lokacin ne aka gaya musu cewa duniyar nan da kuke zaune kai ita ce take juyawa da sauri, saurin haka, za su ce to kai, za su ce to ai kuma wani abu ya shafe shi, a nemo likitoci. Ba za su fahimta ba. To amma yau mun fahimta, mun gani Kuma lalle wato wannan yana daga cikin babban ayoyin Allah, cewa duk abin da Allah ya yi bayani na wa'adi gaskiya ne. Walillahi yasjudu.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
To walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba. Kuma zuwa ga Allah ne duk wani abin da ke cikin sammai da cikin ƙasan nan yake wa sujada. Min dabbatin cin nasma ta dubbu alaiha, kaman duk wani dabba da take tafiya akan ƙasa, ay yakhda'u lahu bima yatlu minhu, wato sukan saukar da kansu ga abin da Allah yake nufi daga gare su. Wa galaba fil itiyan bima la ya'qulu li kasratihi. Nan Allah ya ce lillahi yasjudu ma, bai ce man ba, domin ma ma'anan abubuwan da ba su da hankali. Dan me lace la yaqulu li kasratihi? Domin yawan yawan abun da bai da hankali. Masu hankali mutane ne kawai, cikin mutanen ma kaɗan ke da hankali. Saboda haka sai aka ce duk abin da ke sammai da ke cikin ƙasa suna yi wa Allah sujada, suna ma Allah sujada. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku. Zakarahum likai la yadhannu khurujihim ba'da an zakara ma lahu dhil. Nan Allah ya faɗi ma mala'iku domin kada ya tsammani ba sa cikin wa'anda Allah yake nufi suna mai sujada, bayan ya faɗi abubuwan da suke da inuwa, domin su ba su da inuwa. Wa qawluhu min dabbatin, da aka ce kuma min dabba, daga kowane dabba. Walam takun al mala'ikatu min dimni dawab, domin su mala'iku ba su kasance daga cikin dabbobi ba. Wala min dimni ma lahu dhil, kuma ba su kasance cikin abin da ke da inuwa ba. Li'annahum nuranaini nuraniyun, domin ko su mala'iku abun nan ne, wuta haske ne su. Wala yadubbuna, kuma ba sa tafiya tafiya a kan ƙasa. Wa hum la yastakbiruna, kuma ba sa girman kai. La yatakabbaruna an ibadati, ba sa girman kai da ibadar Allah. Shi yasa aka ƙara da su. Wato duk abin da ke cikin sammai, mai hankali da mara hankali, duk abin da ke cikin ƙasan nan, mai hankali da mara hankali, shin daga dabba ne har mala'iku, komai komai cikin sujada, komai ya kankan da kanshi yana ma Allah sujada. Ya khafuna rabbahum.
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Na ana sujada, amma shikenan tunda yakhafuna rabbahum, suna tsoron ubangijin su mala'iku, ai al mala'ika, hal min damir yastakbirun, wannan daga damirin yastakbirun ne. Min fawqihim, daga saman su, hal min rabbihim aliyan alaihim, wanda yake na sama a kansu, bil qahari, kuma ya wato ya buwaye su. Wa huwa al qahiru fawqa ibadihi, domin ko shi Allah ya buwayi, wato ya buwayi bayin shi. To anan wanda ya ce halun min rabbihim aliyan alaihim bil qahri, wannan ibara ce ta Jalalaini, nas bi nas, harf bi harf. Wa huwa al qahiru fawqa ibadihi. In mun duba Jalalain zaka ga malam bai canja wannan ibara ba, amma sai kara wa huwa al qahiru fawqa ibadihi, ya nuna cewa Allah ya buwayi bayin shi, yana saman su, wato da buwaya. Alhali kuma wannan aya, kamar yadda salaf ake tafiya kan ta, duk wani abu da ya haɗu da siffan Allah, ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu wanda yake saman su. Wato Allah na saman dukkan komai, dukkan halittun shi Allah na saman su. Allah na saman al'arsh, Allah na saman ma, Allah na saman mala'iku, Allah na saman dukkan samawat wal ard. Allah na saman su gaba ɗaya, ba kawai bil qahar ba, ya buwaye su, amma kuma me, yana saman su bizzat, amma ilmin shi ya kewaye da komai. In kun duba khatima ta Radul Azhan, mala yayi bayani mai tsawo akan cewa akwai wasu lafuzai na Jalalaini wanda ya bari bai taba su ba, amma bai yi ishara akan su ba domin kada ya tsawwala littafin ya yawa. Sannan kuma game da siffofin Allah, gashi abin da ya ce: wa fi ayati sifat was asma ittaba'tu aqidatu salafiyya, na bi aqida ta salaf وانتفعت في ذلك بكتب الشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب وإرشادات الشيخ عبد العزيز بن باز، عبد الله بن باز، جزا الله الجميع عني وعن الإسلام خيرا. In maganan sifat na Allah ne, ya bi ɗariƙa ta salaf, kamar Malik bin Anas, an tambaye shi game da istiwa, ya ce abu ne wanda aka sani, amma kuma yaya yake wannan majhul, kuma tambaya akan shi bid'a ne. Saboda haka Allah na nan sama, yana da cikin ayoyin da ake nuna cewa Allah na saman ba halittun shi gaba ɗaya, qatibatan, komai yana ƙasan Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun, haka nan suna aikata abin da ake aikatawa bihi, wala ta'addawnahu, ba sa wuce shi. Fal mala'ikatu kulluhum la ya'suna Allah, mala'iku dukkan su ba sa saba ma Allah rabbahum, ubangijin su, wala yastakbirun, ba sa kuma girman kai an ibadati, a bauta mishi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata duk abin da ake umarnin su da shi. Wa kadhalika ghayrul uqala, haka nan duk wani abu da bai da hankali, maqhurun ala ma jubilat alaihi, duk wani abu kuma da bai da hankali kamar itace da dabbobi, su ma tilas suna yin abun da aka halitta su akan shi. Duk wani abu da bai hankali yana shi ma bauta wa Allah akan yadda aka yi shi, kamar dai kwamfuta ce, robot. Yanzu za mu iya gane robot da ka sa kwamfuta, ka sa program ɗinka, zai ta yin abu. To haka dai duk wani abu da bai da hankali. Wa ammal uqala min al-insi wal jin, amma masu hankali daga cikin mutane da ins, fa minhum al-muti' wal asi. To nan ne ake samu mai ma Allah da'a da mai saba wa Allah. Saboda haka mai wa Allah da'a ƙarshen shi aljanna, mai saba wa Allah kuma ƙarshen shi wa wuta. Ashe hankalin nan da Allah ya bamu, hankalin nan da Allah ya bamu, nan ne ibada take. Allah ya ga shin a cikin ku waye bayan ya bashi hankali, waye zai bauta wa Allah, ya yi ma Allah da'a, kuma waye zai girman kai ya saba ma Allah. In kun lura duk shine kullum abu, wa ke bauta wa Allah yana mai da'a, wa yake saba wa mala'iku duk da girman su da darajar su da ɗaukakar su da ƙarfin su da komai, yaf'aluna ma yu'marun, ba sa aikata wani abu sai abin da aka ce su yi da umarnin shi, kuma wala ya'suna Allah, ba sa saba ma Allah mala'iku. To kai dan adam da Allah ya baka kwakwalwar nan shine saka cikin jarabawa. Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa.
Amin. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
To wa qala Allah, sai Allah ya ce la tattakhidhu ilahaini ithnaini, kada ku riƙe alloli ko abun bautawa ithnaini guda biyu, ta'kid, domin an ce abun bauta guda biyu kuma guda biyu, inna ma huwa ilahun wahid, abun bauta abun kawai sanin shine abun bauta ɗaya ne. Ata bihi al-ithbat al-ilahiyyah wal wahdaniyya, ya zo da wannan cewa abun bauta ɗaya ne domin ya tabbatar da cewa fa wanda ya cancanta a bauta mishi shi kaɗai ne, wal wahdaniyya. Fa iya ya farhabun, saboda ka zuwa gare ni farhabun, ya zama kuna tsoro, khafuna, kuna masu tsoro, duna ghairi, banda wani. Wa fihi iltifat anil ghaiba, domin da Allah na magana wa qala Allah, ana maganan Allah da dimirin ghaib, sai kuma ka zo aka ce fa iya ya zuwa gane ni ku ji tsoro. Ashe ba a son jin tsoron wani abu ba Allah ba, banda tsoron jibilla. Mutum ya ga maciji ya ji tsoro, wannan jibilla Allah ya tsora mutum haka da jin tsoron shi. Amma yanzu a ce kana tsoron aljani, ko kana tsoron wani mala'iki, ko kana tsoron wani boka, ko kana tsoron wani salihi, ko kana tsoron wayannan, tsoro ne wanda ke ba jibilli ba ne, baya halatta. Wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah kada yake jin tsoro. To wanda yana tsoron wani ba Allah ba, to ya ɗauki ilahaini ithnaini, bayan tsoron Allah kuma ya haɗa da tsoron wani. Saboda haka mu kula da wannan. Kullum abin da za ka yi shine ka sa tsoron Allah shine a gabanka. Kuma Allah nan da ya baka umarnin kai abubuwa, to shine kafilinka, kuma shi zai tsare ka, kuma da shi za ka dogara. Alaihi tawakkalu. Allah ya ba mu ikon haka.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا.
To,
أفغير الله تتقون.
To walahu ma fis samawat wal ard, kuma zuwa ga duk abin da ke cikin samai da ƙasa na Allah ne, milkan wa khalqan wa abidan, shine ya mallake su, mallaka nashi ne, kuma khalqan shi ya halicce su, ba wani abu cikin sammai da ƙasa da wani halitta, duk kan Allah ne, wa abidan kuma duk bayin shi ne. Mala'ikun nan bayin Allah ne kuma shi halicce su, annabawan nan bayin Allah ne, shi halicce su, mutane gaba ɗaya Allah shi halicce su, kuma dukan su nan bayin shi ne, abid. Walahu din ta'a, kuma addini wato shine ta'a, addini shine ta'a, zuwa ga Allah ne addini, wasiban da'iman har abada yana dawwama. Hal min ad-din wal amil fihi ma'ana adh-dharf. Afa ghayra Allah tattaqun, to shin Allah da ya mallaki duk abin da ke sammai da ƙasa kuma addini shi kaɗai ake bautawa, shin kuna akwai wani wanda za ku ji tsoro tattaqun? Wa huwa ilahul haq, alhali kuma shine Allahn gaskiya, wala ilaha ghairuhu, babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Wal istifham lil inkar wal tawbih, wannan tambayan cewa shin afa ghayra Allah tattaqun, a wani Allah ne kuma za ku ji tsoro, za ku yi takawa? Wannan tambaya ce ta a'a, bai kamata ka ji tsoron wani ba Allah ba. Wata wubih kuma zargi, bai kamata ba, bai halatta ka ji tsoron wani ba Allah ba. To kun ga kenan in mutum yana bin wayannan ayoyi yana kwatanta kanshi, sai ya tsammani lalle imanin shi akwai sauri, batirin shi na imani gaskiya ya sanyi. A ce kaka ji tsoron kowa sai Allah, kuma kan Allah ka dogara, kuma kakka saka wani yana baka dokoki kana bi kamar yadda Allah ke bada dokoki. Wala huddinu wasiba, Allah shi kaɗai ke da addini wanda yake da'iman, wanda kullum ake bautawa, wanda ya karkata ya bauta wani ba Allah ba, wannan kamshi ya taɓe a cikin kuma mulkin Allah, a kuma cikin halittun Allah, akan kuma koma shi ma na bawa ne. Wannan da kake tsoro shi ma bawan Allah ne, wannan da kake tsoro shi ma halittan Allah ne. Allah ya tsare mu. Wa ma bikum
وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Thumma idza kashafa
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
To Allah ya ce ma bikum min ni'matin, duk abin da yake gare ku na ni'ima, fa min Allah, daga Allah, daga ni'imar Allah ce, Allah ya baku. Wa la ya'ti biha ghayruhu, wani Allah bai baku wata ni'ima. Wa ma shartiyya aw mawsula, wato duka abin da ka samu na ni'ima, kowace irin ni'ima daga Allah take. Thumma idza masakum, idza asabakum ad-dur, in kuma wata cuta ta same ku kamar talauci, al-faqr wal marad da cuta, fa ilayhi taj'arun, kuma zuwa gare shi tafa'una aswatakum, zuwa gare shi ne kuke ɗaukaka sautin ku kuna roƙon shi bil istighatha, cewa Allah ya kawo muku agaji, wa du'a da addu'a, wala tad'una ghayrahu, kuma ba ku a kiran wani. In musiba ta musiba, sai kuma a dawo wurin Allah. Wa idza kashafa ad-dur, kuma in Allah ya kwaranye muku wannan cutar, ankum daga gare ku, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai kaga kuma wani sun dawo sun koma wannan shirki. Wannan aya Muhammad bin Abdul Wahhab Imam al-Islam yake cewa wannan aya tana ba shi tsoro, don ya nuna musulmai yanzu fa wajen shekara kusan 250, ya ce ya nuna halin musulmi ya fi tsanani akan halin mushrikai na jahiliya ahli Makka, domin su in bala'i ya zo, bala'i ya zo, sai su koma Allah suna roƙon shi, su ɗaga hannu ana roƙon Allah. Amma ya ce mu gashi halin musulmi, in musibar ta zo sai kaga ana neman wasu waliyai, ana kiransu, ana istighatha da su, ko ba haka yake faruwa ba? A shekaran mushrikai Maka sun fi ka sanin tauhidi, sun fi ka sanin tauhidi. Musiba ta zo, to yanzu ma misali duk wahalar nan da muke ciki, duk bala'in nan da muke shi, mun koma na tadarra, mun koma wurin Allah muna roƙon Allah, Allah wa ikshif anna, Allah ka kwaranye mana wannan musiba, mu bar sabon Allah, mu bar cuta, mu bar handama, mu bar fasikanci. Mun yi haka, muna cikin fa bala'i kenan fa muka fandare, muna cikin bala'i muka fandare. To ya kenan? Abinda kafurai ne in bala'i ya zo, in dur ya zo, thumma idza kashafa ad-durru ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun.
In tsanani ya zo sai su koma ma Allah. To mu gashi cikin tsananin ne muke kuma ainihin sabon. To ya kuma muke neman fata da rahama Allah? To amma dai akwai abu biyu: inda rana bata fito daga yamma ba, kuma wani a cikinku bai fara gargara gargara, shine mala'ikun mutuwa sun zo suna fizge, akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqqi wa bima kuntum tastakbirun. In mala'ikun mutuwa bai zo ya fara jan ranka ba yana fito da shi, har yanzu akwai fata. Allahu ra'ufur rahim. Ma'ana wa'azin nan da kake ji, don Allah ka ɗauke shi kamar mutum ne ke so ya tashi da daddare sai ya saka agogo, kamar sahur da muke ba ku sa agogo, wannan sa agogo tunin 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 tunin, ka tashi cewa ƙarfe 4 yayi, ka tashi kai sahur. In ka ci gaba da bacci ko ka sahur zai za ka yi azumi ba sahur yau, ko ba ka ba? Wannan agogon abin da yake shine Qur'ani yake muna yau a cikin azumi. Mu tashi, mu farka, mu bar barna, mu bar zunubi, mu yi abin da Allah ya ce. Allah ya ce muna wa atasimu bi hablillahi jami'an wala mu haɗe, mu ba alfasha da munkar, mu taimaka wa juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin ku wannan al'umma ana ba ku nasara, ana ba ku arziki in ba domin wayannan mutanen da suke masu rauni ba? Ya mai rauni yake a cikinmu yanzu? Ya mai rauni yake fi sabilillahi? Jiya muke magana, yaro shekara 2 tun suna ne zuciya, kun sana kisan ana kiransu failure to thrive. Yaro ne ɗan shekara 2, ka gan shi kamar jariri, domin zuciyar shi ba ta iya buga jinin ya girma. Ga sunan ba mai taimaka musu, wanda kuma a constitution fa na constitution irin su akwai abin da ake kira medical evacuation. In ba asibitin Najeriya da zai iya maganin su, a ɗauke su a kai su inda za a yi musu da kuɗin gwamnati. Amma wa ke samun wannan sararin? Eh, sai su wanda aka ce su yi aikin. In su ne ba su lafiya, in 'ya'yansu ba su lafiya, suna Germany, suna Ingila, suna Japan, suna ko'ina, suna warkar da kansu. Dama mutane ga suna suna mutuwa, mutane na mutuwa. Fukara ɗinnan da kuke gani, ina maganan abincinsu, ina maganan maganinsu, ina maganan iliminsu, ina magana? Wallahi wani ke gaya mun, wani bawan Allah, yaran shi sun girma, in ya zo ɗakin matar shi sai yaran su tashi su je wata makaranta primary, a can suke kwana. Ina gidajen da ake ginawa? A gina gidaje a ƙiba mutane. Yani a ƙasashen Turai har mortgage, wani loan za a baka naka gina gida, don ba a son wani yana waje yana cikin sanyi. A shekara 40 ya biya, kuma da kuɗin gwamnati. Fi sabilillahi, me yasa ba za mu iya ba? Ga filin nan, mu gyara garuruwa mu, kamar yanzu a shanu nan ta cunkusu, a ɗauki wani fili kusan fiye da rabin ta, a ce ku rabin nan a ku wasu housing estate nan, ku rabi ku koma, ku kuma rabin nan ku tsaya a gyara wuri, a yi hanya, a yi wannan abu. Ba za ku yadda ba? Za su yadda mana. Dubai za su cika ku Muslim Muslim, su cika ku ku dai ku dai da an ce Muslim shi kenan. Ga abubuwan aiki da yawa da za a taimaka.
Wallahi gaskiya ne.
Inna ma hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Kula da wayannan talaka, wannan shine musulunci, shine musulunci. Akwai kuɗin, akwai filin, akwai mutanen ma. Bari in baka wani labari. Wani Pakistani ne a Makka. Kun san in baka da iƙama to kada a same ka da laifi. Kullum kana laɓe da kaga 'yan sanda sai Sai Pakistani nan faɗa ta haɗa shi da wani, sai wancan ya dake shi, shi kuma ya tsaya bai duka bai rama. Sai aka ce, "Me yasa baka ramawa?" Ya ce, "Fi quwwa walakin ma fi iqama." Ya ce akwai ƙarfi amma ba iqama, saboda haka ba zai rama ba. Abin da nake nufi nan, muna da quwwa, muna da iqama, muna da kuɗin, ba abin da muka rasa, ba abin da muka rasa. Sannan kuma kamar yadda ka gaya mana wata lokaci, in 1 trillion za a iya yin gidaje, kuma mutanen su za su yi aikin. Yanzu nan za ka ga talauci ya ɓace, domin wannan muhandis ne, wannan karhaba'i ne, wannan kaza, wannan kaza, kawai kaga gari gaba ɗaya kawai sai gine-gine. Mutane a samu muhalli, a yi makarantu, a yi masallatai, a yi Kirista a musu cocin su. Kada mu cuci kowa. A har wato a fitar da al'umma daga wannan cikin tabo da muke ciki, duk za a iya. Dajin man da muka ce muka shiga daji, shi ma shine ai in ka shagalta su mun shiga. Kuma abin da sa muke shiga muke yi don mu nuna ana iya yi, ana iya yi. Nan muka ɗauki maganin muka sa cikin mota, muka je wani daji a cikin Kogi, daji daji, har mutanen daji in kana so ka sa musu asibiti za ka iya. Asibiti su zo su sha magani, in kuma na dabbobi ne, na dabbobi. Ba abin da ba za a iya ba. Kawai matsalan ne ba mu da shugabanni, babu su. Muna wannan wa'azi don masu zuwa su ji, kuma don malamai su canja akalarsu, su fara maganan social welfare, me ake wa mutanenmu, ba me aka bani ba na je umra. Shi malami da ka bashi ya je umra, shi kenan kai waliyi ne. Wannan umran ya yi ta so ɗaya, ya yi ta so biyu, ya yi ta so uku. Shehu Usman Dan Fodiyo ko haji bai yi ba, amma yau in kiran sallah a sannan yana da lada, dan sun tsaya sun jihadi. Muhammad Bello duk ba su je haji ba, amma sun tsaya sun yi jihadi. To ya kamata malamai, na ɗaya, ku ba wani musu da rikici a tsakaninku, ku koya ma mutane addini. Wannan ƙasan akwai mazhab a cikinta. Ku koya mutane Akhdari, ku koya musu yadda ake sallah. Ɗazun nan aka kamo wani kaset, wani yana bayani wai yadda ake rama sallah in mutum ya zo ya samu ana tarawihi kuma bai sallar isha'i ba, ya bi su a tarawihin su, in an ƙara raka'a biyu sai ya zauna, kai da ya sal irin da ya doji wannan shirme-shirmen. Wannan shirme ne ba. Ku sani fa, duk malamin da bai karantar da kai fiqihu a littattafan fiqihu sanannu ba, al-ma'ruf al-mashhura, to kakka bi fiqihun shi, kada ka bi fiqihun shi, na gaya maka. Sai littattafan fiqihu mashhurai wanda aka tabbatar da su, aka yarda da mutanen su kaɗai za ka bi. Saboda haka wanda ya zo ana asham, ana tarawih, bai isha'i ba, je gefe ya isha'i shi bayan ya ƙare sallar isha'i shi, domin shi farilla yake yi, su kuma nafila suke yi. Mai farilla bai bin mai nafila, mai farilla bai bin mai nafila, amma mai nafila yana iya bin mai farilla. Wannan aka ce ana iya yi. Sannan in sallah ta bambanta kuma ba a yi. Amma ji wani har wani handasa suke yi ma fiqihu, wai ka zauna in sun sallame ka sallame, ka jira sai sun kawo wannan raka'a biyu sai ka bi su, sai sun ya wannan experiment da suke Wai shi abun mamakin ma wai kakka sallame, tunda isha'i raka'a nawa ce?
Wani kanshi nafila yake.
Hudu. Saboda haka in sun sallame bayan biyun nan, kai kakka sallame, ka jira su. Sai ya sake shi. Wato ka gane, akwai wani fatara da aka samu, akwai wani zamani da aka samu ɗalibanmu, ɗalibai nake kiransu har yanzu, ɗalibanmu sun samu fili ne ba kowa, ba ilimi, kuma ilimi ya gaba da shi kenan, suka dinga cusa wani irin mugun fikihu a cikin al'umma. To amma insha Allah yanzu lokacin ya zo ya ƙarshe, kowa ya gane cewa fikihu fa a cikin littattafan fikihu ake samun shi, kuma mutane sun ɗauki littattafan fikihu suna karantawa. Saboda haka su yi hankali da addinin su. In kun ga walahu dinu wasiba, Addini faɗin nan na Allah ne, shi kuma Allah ya riga ya gaya mana, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Dole sai an bi magabata. Magabata ke cewa ga yanda ake sallah, ga yanda ake azumi, ga mai ɓata azumi, ga mai gyara kaza, magabata. Kuma alhamdulillah, mun gode Allah da rahamar shi da jinƙan shi da tausayin mu, sai kawo mana mazhab da aka ɗauko shi daga garin Madina, Darul Hijra, wanda yake kuma babu biɗa a ciki, kamar yadda malamai suka ba da shaida. Saboda haka mu riƙe wannan mazhab ɗin, mu gyara sallan mu, mu gyara azumin mu, mu gyara halayen mu gaba ɗaya. Sannan kuma mafi muhimmanci, mu haɗa kanmu. Allah ya ba mu ikon yin haka. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الركن الخامس للإسلام, rukunire nde jowi nder diina Islaama, sawmi Ramadan. Hannde mi waɗa hibaru dow suumaye nde gonɗen nder mayre. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: "Ya ayyuhallazina amanu, ya onon nuɗɗinɓe, kutiba alaykumu siyamu, in farlini suumaye dow mooɗon, kama kutiba alallazina min qablikum, bono in farlini dow ɓe yeeso mooɗon, min ladun Adam ila ahdi nabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Tun zamanu annabi Adam har yaago zamanu annabi Muhammadu, har yaago re'irde duniya. La'allakum tattaquna, to on suumake on laatoto kulooɓe ceniiɗo. Ayyaman ma'dudatin, in balɗe limtaaɗe. Ayyaman ma'dudatin. Suumaye in balɗe limtaaɗe 30 ko 29. Faman kana minkum maridan, laatiiɗo yamaaki nder mooɗon sardi ko suumaye dari, aw ala safarin, ko imo dow jahaangal, fa iddatun min ayyamin ukhar, sey o limta goɗɗe balɗe feere ɓaawo julde, sey o watta ko o yari. Wa alal lazina yuɗiqunahu, dow ɓen ɗon baawooɓe suumaye, amma nder torra, hay to ɓe torrake kamin ɓe keɓa ɓe njaara suumaye, fidiyatu ɗa'amu miskin, sey ɓe nyamna maccuɓe ceniiɗo ɓe ngala ko ɓe nyaamata. Faman taɗawwa'a khayran, ko moye ɓeydi khayru dow naafe ko dow suumaye, ko o ɗawti dow ko wi o rokka miskiniijo, fa huwa khayrun lahu, kanjum ɓuri khayru to makko. Wa an tasumu khayrun lakum, ceniiɗo wi cuumoɗon ko da on ɗon nder torra, kanjum ɓuri khayru to mooɗon, in kuntum ta'lamun, to on laatake on ɗon anndi. To on ndaari nder Suratu Bakara, aayaare 184 yaago 183, on ngi'ay nde aayaare. Wa fil hadisi an Hafsata an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala, Lilaaɗo wi: "Man lam yubayyiti siyama qabla al-fajri fala siyama lahu." Ko moye woni ada aniya suumaye kamin fajiri wurtoyo, to o wala nden ɗon suumayere nden ɗon nyalndi. Sey dai o jogo honduko makko har to naange yani. To naange yani, sey o yara ndiyam ɓaawo julde, sey o watta nden ɗon suumayere ɓaawo julde. Fanniyatu wajibatun qabla tulu'il fajari li siyamil faradi wan nafali. Neɗɗo haɓɓa aniya, ɗum laatake dole to muɗum, to suumaye faraldu e suumaye naafe, sawa'un fu ɗum pottutuɗum. Rawa Malik fi Muwaɗɗa'i an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, Lilaaɗo wi: "Wallazi nafsi biyadihi," emi ɗon huntoro e mo yonki am woni jungo makko, kanko woni taguɗo yam, la khulufu fami sa'imi, urngol honduko cuumotooɗo, aɗayabu, kanjum ɓuri welki, indallahi, to ceniiɗo, min rihil miski, dow urngol turaare miski. Innama yazaru shahwatuhu, neɗɗo fa ali ko yiɗi, ko welata um, e yi'a e nana, ko da no suuɗoto yara nyaama na gi'ay ɗum, amma e ɗon hula ceniiɗo. O ali ko welotomo, wa ɗa'amu, o ɗali nyamdu makko, wa sharabu, o ɗali njaram makko, min ajali, gim mangu ceniiɗo. Gi imo ɗo andi ceniiɗo e ɗo yi'a mo. Fa siyamu li, sey ceniiɗo wi suumay inde am, Suumaaki inki am, wa ana ajzi bihi, kuma min rokkata mbarjaari dow suumaye. Kullu hasanatin bi asharati amsaliha. Ko nde, ko ɗe kuuje, kugel gootel lamngel, to e rokkuma 10, ta waɗi goo e rokkuma 10, ta waɗi ɗiɗi e rokkuma 20. Ila 700 di'fin, har yaago 700. Illa siyama, sey dey suumay, fa huwa li, ceniiɗo wi suumaaki inki am, wa ana ajzi bihi, min rokkata mbarjaari dow makki. Ginnoho mi ɗon nodda Fulɓe wonɓe nder ladde e wonɓe nder gelle, ngaron cuumoɗon ngin suumaye, e ɗon loota goɗɗe aybe. Ta suumaki har a yaari re'erde nde suumayere, to Allah jaɓi a alay goɗɗe kuuje fuu kaccuɗe ɗe ceniiɗo yiɗa. Har mi daro ɗo hay sey to Allah yaari en jaango, Allah laamiiɗo yaara en, Allah hinna en, Allah hinna innaaji meɗen e baabaaji meɗen. Malam Nasiru, Allah rokkuma nasara duniya e lahira. Assalamu aleykum.
Ka je ka koyi Fulanci sosai. To, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu amfana da abin da ake karanta. Shugabanni da muke da su, Allah ya sa su ji irin waɗannan abubuwa na gyara domin su ɗauki hanya su gyara. Wannan abubuwa da malam yake faɗa na dukiya, ɗebi dukiya a gyara, a yi gidaje a mutane a ciki. Ga gidaje nan, duk jihar da ka je za ka ga estate gashi nan an yi an gama sun lalace. Wata gwamnatin ta zo ta sake su lalace. To Allah ya sa waɗanda abin ya shafa su ji, su tausaya, su yi wa kansu ƙiyamun laili, su raba wannan gidaje su ba waɗanda suke da buƙata. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, mu kuma Allah ya ba mu iko idan muka kai ga irin wannan mu kuma mu gyara. Muna roƙon Allah ya ba marasa lafiya lafiya, waɗanda suka mutu Allah ya ji kansu, waɗanda suke da buƙata gida ko waje, Allah ya san su, Allah ya biya musu buƙatunsu. Akwai waɗansu mata da suka ce suna roƙon a roƙa musu malam ya musu addu'a ta musamman saboda suna da buƙatuwa. To muna fata malam zai sa su a cikin addu'arsa, insha Allahu ta'ala. Muna fata Allah ya biya musu buƙatunsu. Akwai kuma bawan Allah da ya zo wanda yake maganan mara lafiya, an neme shi an rasa shi. Idan yana wannan wurin ya je ya samu Malam Murtala domin za a haɗa shi da wanda za su je bi izinin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba kowa lafiya. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ظالما إلا منعته، ولا ضالا إلا هديته، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.